Da ɗumi-ɗumi, yadda aka yi ba ta kashi a zanga-zangar Najeriya. Babiyana ta bankaɗo asirin Samha M Inuwa a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an yi rikici yau a Najeriya yayin da aka fita zanga-zanga. A wasu jihohi dai irin su Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da sauransu an fita zanga-zanga sosai da sosai, wanda jama'a da dama sun fito sun bayyana ƙin jinin gwamnati kan irin azabar da mutane da ake yi. To amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, a jihar Kano an yi rikici inda har ta kai ga a fadar gwamnatin sun masu jami'an tsaro sun harbi, sannan kuma sun watsa tiyagas domin koran ɓata gari. Kana a wani guri kuma an fasa sto-sto, an kwashe kayayyakin masarufi da kuma kayayyakin wuta irin su kwamfuta da sauransu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan dai fayafayen bidiyon, sai ku gane wa idonku yadda aka yi ba ta kashi a wannan zanga-zanga. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Muna buƙatar a sake komi. In ba haka ba, mu ba mu ƙi Najeriya ta tashi ba a halin da ake ciki. Mu ba mu ƙi Najeriya ta tashi ba, saboda da wannan rayuwar da muke yi gunda babu, ko ba haka ba? Shugaban ƙasa, da kai muke yi, ka sake komi. Manyan da ke gabanka, wanda ku kaɗai kuke jin daɗin Najeriya, da mu da iyayenmu da 'yan uwanmu mata da maza, ba abin da aka mai da mu kamar akuyoyi. Gundan Turawa ma musu mulke mu. Saboda haka muna buƙatan adalci, muna buƙatan adalci. Tinubu, da kai muke yi, ko mu ko kai. Ba wani wanda ya sai hana mu fita zanga-zanga, babu shi. Kuma zanga-zanga yanzu muka gane. Kuma malamai, ku shiga taitayen ku. Kun yi wa'azi, kun yi wa'azi, ba su jin wa'azi. Daga cewa za a yi zanga-zanga, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Wa'azin da kuke yi, hankalinsu bai taɓa tashi akan zanga-zanga ba. Ba ma mi zanga-zanga ba, mun gane hankalinsu ya tashi saboda
Ke mana ƙasa ta mu mai albarka, Allah ya mana komai da komai, amma an wayi gari yan iska marasa mutunci, marasa tarbiyya da lalatattun cikin mu, waɗanda su ma da mu da su duk kukan muke, suna kewaya suna nuna abin da ake yi daidai ne. To mu da ake mulka mun ce ba ma so, ba ma so, ba ma so. Fatan mu shine a dawo mana da mai naira 65, a buɗe mana boda, a dawo da dala naira 250 dan za su iya. Wannan kangi da talauci da wahala da kunci da ake ciki ba daga Allah bane, daga gwamnati ne. Tun da suna rayuwa.
Ba ma yi, ba ma yi.
Ba ma yi, ba ma yi.
Yayin da zanga-zanga yake gudana a garin Gombe, rimis ne ba, da yaran madaki. Wanda 'yan sanda mota ya kai 50 suka zo, amma yaran nan suna nan sun gudu a suna sun kwatar 'yan sanda ba sa yi. Yan bad government. Zanga-zanga yana gudana a garin Gombe. Live muke.
Gaskiya, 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 gaskiya.
Live muke.
No going back.
No going back here.
Gaskiya, gaskiya.
You know, bad government.
No going back. Get forever. I swear.
Zanga-zangar lumana.
Zanga-zangar lumana.
Bindigan wani ɗan sanda ce suka sato. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An samu matsala wallahi, sun ɗauki bindigan wani. Bindigan wani ɗan sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah sa ba duka suka yi mai ba ko suka ƙwace ta.
Ai Ale Usi, wannan kashe shi za su yi wallahi. Wallahi kashe in shi kadai suka samu, wallahi kashe shi za su.
Ba ma yi. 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 Ba ma yi.
Ba ma yi. Ba ma yi. Ba ma yi. Ba ma yi. Ba ma yi. Ba ma yi. Ba ma yi. Ba ma yi. Ba ma yi. Ba ma yi.
You are my friend. You are my friend. Ba ma yi. A sassauta saboda wannan abin ya yi yawa.
Wannan subsidy removal. Critical situation.
Yawa.
Not the situation that we found ourselves. We are not supporting this actually. We need changes. Changes come from the above. Actually, we are in dilemma situation, so we don't really like it. We don't support it. That's why we do this.
Mu dai ba rigima muka zo ba.
Government house, government house.
Oh, bounce, oh, bounce.
A wannan kamar da kuke gani, jama'a ne suka fara taruwa a gidan gwamnati domin su nuna wa gwamnati halin da suke ciki. So kowa nan da kake gani an fito ne domin a yaƙi wannan zaluncin da ake yi na cire subsidy daga rantsar da kai a matsayin shugaban ƙasa ba tare da ka shiga ofis ba, ka ce subsidy has gone. To mu mun zo kare gaskiya, demokradiyya ne. Constitution ya bamu da right, sannan ku kuna ƙoƙari ku ce za ku tawaye wa mutane right ɗin da constitution ya ba su, alhalin ku ke amfanuwa da wannan constitution din. So abu
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma shine a halin yanzu Babiyana ta bankaɗo asirin Samha a TikTok. Babiyana dai a cikin fushi ta tona asirin Samha M Inuwa, inda ta yi mata tonon silili, ta faɗi ainihin sunanta, wai Uwani Uwangale. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, har yanzu dai ba a ji ɗuriya ko kuma martani daga gurin Samha ba. Amma dai a halin yanzu an yi ca akan Babiyana kan cewa bai kamata tana irin waɗannan abubuwa ba na tona wa mutane asiri. Babiyana dai ta yi kaca-kaca da Samha, inda ta yi iƙirarin cewa Samhan ta mata rashin kunya, sannan kuma ta yi wa wadda wato uwar ɗakinta butulci. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Uwani Uwangale Samha M Inuwa. Zan ci gaba da baku labari yadda aka yi muka haɗu da isa. Murja ta kira ni take cewa Babiyana baki sai ankon birthday ɗina ba ga, sai na ce ban san ankon ba. Sai ta turo min, sai ta ce gashi ta WhatsApp, ga namba, ga account ɗin da zaki sa, sai ki je ki karɓa. Na dinga kiran Sa'adatu, wato Uwani Uwangale. Na dinga kiran ta, ta dinga yin wasu abubuwa inda kuka san na matar gwamna. Shikenan in gaya muku, na ce dai bari dai in ture wa butsu naɗi, in je dai in ga wannan wace ce take wannan abun. Da na je, in gaya muku, sai ta ce mu haɗu a Zoo Road. To sai ta zo, sai ta sauka, sai gani na sahu. Sai mutum yake ce mata, yau yanzu muka gama waya da Babiyana, ina bayansa. Sai yake ce mata, kin taho masa da ankon? Don Allah wace ce Babiyana? Ana zancen mutane, wace ce wata Babiyana? Sai ta ganna a bayansa, bata san na sauka ba. Kuma ni abin da ya bani mamaki, ina cikin Benz, kina cikin tasi. Dan wannan mota taki tasi ce. Kika sauka sai fariya, kina talaka, kina matsiyaciya, kina jaka. Kin je gidan Aisha Humaira kin zauna.
Bayan an gama cin gafin, an ci Agege, an zo an ci Ngurore, an ci Gada Tamburawa, an ci Tafa, an gama, ta ɗauko ki ta lulluɓa miki rigar sutura da rigar mutunci, ta kawo ki Kano, kika zauna a gidanta, kika yi abin da zaki. Saboda hasada ta fito da ke gari, mutane suka san ki, kika santa, shine yanzu zaki zo ki saka mata da sharri. Shikenan ta juyo da ta gani, ba sai ta nuna sign of remorse ba, irin bata ji daɗin abin da ta yi ba ko wani abu, da izza da waye. Atamfan ma ta fi ƙarfi ta miƙo min, sai yar min da atamfar ta yi akan tebur, na ɗau atamfa. Ta yar min da atamfa na ɗau, sai yar min da atamfa ta yi na ɗauka. Duk ɗan kutumar bura uban da zai fito yau a TikTok wai ya ce wai Samha tana da mutunci, kuɗi ta ɗauka ta bashi, na rantse da Allah in ba haka ba, macen da kaf duniyar TikTok ba mai baƙin jininki, inda kika san kin kaɗa baƙin kare, ba mai baƙin jininki, ba wanda yake ƙaunaki, ba mai faɗan alheri a kanki, wai ku fito wai saboda wasu 'yan dauda an biya ku kuɗi za ku zo kuna cewa wani gazance ga magana. To an zagi Samha, an zagi kutumar bura uban Samha. In akwai wanda zai ɗaure wa Samha gindi a duniyar nan da masana'antar nan tamu ta TikTok, idan ya fasa, Allah ya tsine wa uwar da ta kashi duniya. Kuna ji na? Shikenan na ɗau atamfa na tafi na biya kuɗin atamfa. Abin nan yayi min ciwo. Ai amfanin duniya duniya, duk wanda ba zai maka amfani ba a duniya to ba shi da amfani a lahira. Dukanmu nema muke yi, dukanmu nema muke. Mace baki da wani wannan sai fariya da girman kai, fuska ya na jinjirin jaki ko jaka. To na rantse muku da Allah, yau na fara, yau na fara. Da ba ku yi ba ko kun daɗe ba ku yi ba.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa an yi ba ta kashi yau a zanga-zangar da aka fita a faɗin Najeriya, inda jami'an tsaro da 'yan zanga-zanga su ne wanda suka fafata a yau, musamman ma a jihar Kano har an rasa rai. Sannan kuma wasu jihohin ma an wawwatsa tiyagas da kuma dai ɗan sace-sacen da ba za a rasa ba. To muna fata Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, domin kuwa wannan zanga-zanga gwamnati ne ta jawo, domin da gwamnati ta yi mutane abin da suke so, da ba za ma a fara tunanin fita zanga-zanga ba. Kana kuma kun ji cewa Babiyana ta bankaɗo asirin Samha M Inuwa a halin yanzu, inda ta ce lalle Samha ta yi wa uwar ɗakinta rashin kunya, ta mata butulci, wanda haka ne tunzura Babiyana yin tone-tone. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.